Babu istihbabi kauni saqil qaumi akhirahum shurban. Babin da yake nuna mustahabbancin mai shayar da mutane shi ya kamata ya zama ƙarshen wanda zai sha. Kai ne ka ɗebo ruwa sai ka kawo duk mutane, kuma kowa na da buƙata. Mustahabbi ne kar ka sha sai kowa ya sha. Kai aikin ka kai ta ba mutane, ai ta sha sai da ya ƙarshe ka sha, hakan mustahabbi ne. An Abi Qatada radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، daga Abu Qatada al-Ansari, Allah shi kare da a gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala ya ce: saqil qaumi, mai shayar da mutane abin sha, akhiruhum shurban, shi ya kamata ya zama ƙarshen mai sha, wato ba shine farkon wanda zai sha ba, shine ƙarshen wanda zai sha. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wannan shi ma mustahabi ne. Kaga kenan ladabin zama da mutane da ake koya mana. Idan ka kawo abu duk jama'a za su sha, sawa'un ruwa ne, sawa'un lemo ne, to ka ba kowa. Sai dai fa in abin dama a kofuna ne, sai ka zagaya da kofunan a cike, kowa ɗauki kofinsa, ya rage naka na ƙarshe, sai ka zo ka zauna, to sai a ce kuma kar ka sha sai sauran su sha. Wani ya karɓi kofin ya ajiye a gabansa, kai kuma ka karɓa kana da sha'awar ka sha, wani ya sha rabi ya bar rabi. Kaga nan gurin ba za ka yi abin nan ba, tunda ka miƙa wa kowa ya riƙe kayan shansa a hannunsa, kai kuma ka zo da naka, to a lokacin ba a cewa kar ka sha sai kowa ya sha. Amma irin shaka bani shaka bani, ka bayar katan abin nan kwanan shan ruwa, wannan ya sha, wannan ya sha, har sai an je kaga ba wanda yake da buƙata saura kai, sannan kai ka sha. Kaga wannan shine isari, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To kuma isari dama ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, don ba kowa ke iya yin sa ba. Idan ka yi din ba haramun kai ba, amma ka yi shine mutunci, kai hakan shine mutunci. Amma an ka kasa ka ba wa da kafin wani ya kai kuma ka sha ka mika wani, ba wanda zai ce kai haramun, sai dai a ce kai abin da ba shi ya kamata kai ba. Da za ka yi ɗayan da shi ya fi wannan kyau.